Yake da fama da matsala na cutar bawasil wanda take kai ga har yin ya tsuguna tana fitowa. To shi wannan abin da aka ce abu uku yake haɗawa. Zai samo zaitu na'ana, zai samo zaitu thum, man tafannuwa, zai samo kuma zait habbati sauda, sai haɗa soje ɗaya, sai samo auduga, auduga khafif mutawassit, ba mai kauri ba kuma madaidaici, sai ya jika. In ya jika sai ya sokin ɗinsa, mana sai ya sanya a cikin duburan, sai ya bari yadda koda ya zo bayan gida zai fita. A tsakanin sati guda duk fitowar da yake ana samun sauƙi da izinin Allah. Wasu kuma suka ce a'a, idan mutum bai da halin yin wannan zai iya samun abu guda uku. Na farko dai samu kanwa, wannan kanwa namu da ake miya da ita. Na biyu sai mutum ya samo milh, gishiri. Na uku sai mutum ya samo tafannuwa. An samu abu nawa? To shi kuma ana tunanin game da mutumin da basir ɗinsa yana fitowa har yana sanya masa jini. To idan aka haɗa waɗannan sai a tafasa su, bayan an tafasa sai mutum ya shiga ciki, bayan ya huce sai ya zauna. In ya zauna ba zai fita ba sai ya minti 15. Wannan Sheikh Muhammad Abduhu ya ce idan har mace tana fama da ƙaiƙayin gaba da fitar ruwa, in ta shiga wannan ta zauna na sati, duk ƙurajen da yake gabanta sai Allah ya warkar da ita da izinin Allah. Sai tajriba na wani malami baƙin fata ne, shi kuma ya rubuta su littafinsa shi ma akan abin da ya shafi da'aful jins. Shi kuma sai kawo itacen da ya fi kusa da mu. Da ya magana sai magana akan at-tambul mur. Tambul mur shine namijin goro. Yace akalla ana so ka samu guda biyu. In ka samu guda biyu, wani hanya ne a matsayinka na mai mata ɗaya ko a matsayinka na wanda ka zo cirani matarka tana gida, dan da wanda ya zo cirani mata bai da mata da mai mata ɗaya duk kusan hukuncin su ɗaya ne, ko ba haka ba ne? To yanzu ta tafi anguwa, da kai da shi ba kun zama ɗaya ba? Duk a bakin masallaci za ku sha shayi a yanka tsire a ci, ba haka ba ne? Kuna musu kenan, to zan fasa karatun sai kun tabbatar. Da mai mata ɗaya da ɗan cirani bambancin su kaɗan ne, haka ne? Ba kai da kenan. Wani hanya ne mafi sauƙi namijin goro guda biyu da za a niƙa shi ɗanyensa a niƙa? Daka shi ya kamata a yi ko blending? Yanzu akwai abin da zai iya blending ɗin guda biyu? Da wannan min babu tajriba a yau ma ku je ku gwada shi. Idan aka nika namijin goro guda biyu, sai a kawo ruwan zafi tafasasshe sai a zuba. Idan aka sa shi a cikin ruwan zafi, sai a kawo lemon tsami sai a sa, sai a kawo zuma cokali uku sai a sa. Bayan ya kai minti 10 ana so ka ɗauka ka sha gaba ɗaya, amma za ka haɗa gwargwadon yadda za ka iya sha. An fahimta? To wannan wancan malami bakin fata ya ce shi ma duk ɗa namiji wanda yake fama da matsala na ɗaukewar sha'awa akan abin da ya shafi da'aful jinsi, ya ce shi ma ana samun sauƙi. Abin da ya sa muke faɗaɗa waɗannan bayanai da itatuwa waɗanda muka fi kusa da su, ko na addini ko na tajriba, sabila da binciken da aka yi shine wannan maganin da kuke sha na bature yana haifar muku da ƙara hawan jini da ciwon kai. Lemon tsami guda ɗaya sai a yanka sai a matsa. Wai me yasa ake yawan muku magana? Duk mutumin da yake fama da matsala na cutar sanyi, duk maganin da ya sha in cutar bata fita fa ba zai warke ba. Kuma a bisa al'ada an fi zargin cewa duk wanda yake bariki ya fi kusa irin wannan cututtuka sama da mutumin da yake ƙauye. Saboda ban ɗaki ɗaya za a samu mutum 10, mutum 15, mutum 20 sun shiga. Dan ma Allah ya rufa muku asiri, ba kwa zama irin kudu, irin su Lagos, irin su Port Harcourt, irin su Enugu. Sai kaga gidan ma a bakin kasuwa yake. Duk wanda yake shago a baki a gidan Ko wanda yake waje, za ga gida ɗaya mutum 10, 20 sun shiga bayan gida. Kuma dole kai haƙuri matarka ta shiga ciki. To ta yaya ba za a samu ciwo ba?